Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ba za mu taɓa daina haska shirin fina-finanmu a YouTube channel ɗinmu ba. Babbar magana. Yanzu-yanzu wasu daga cikin mutanen da aka dakatar da shirin fina-finansu kamar su Abubakar Bashir Mai Shadda mai shirin Gidan Sarauta, da kuma Abdulhamid Mai Kwashewa mai Manyan Mata, da kuma Aminu Saira mai shirin fim ɗin Labarina, da kuma masu shirin Daɗin Kowa da Kishiyata, sun fito sun mai da martani dangane da hana su ɗora fina-finai da aka yi aka dakatar da su. Wanda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka maka cikakken labarin ku ji yadda waɗannan mutanen suka fito suka yi ƙorafi dangane da wannan lamari na hana su ɗora fina-finansu da aka yi a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. To fa, a karon farko wasu daga cikin mutanen da aka dakatar da shirye-shiryensu sun fito sun mai da martani ga Abba El-Mustapha dangane da wannan ƙwaƙƙwaran mataki da ya ɗauka a kansu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken labarin domin ka saurara. Haka zalika ka ji abin da waɗannan mutane suka bayyana dangane da dakatar da su da aka yi daga ɗora fina-finansu a kan YouTube channel ɗinsu. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji yadda waɗannan mutane suka fito suka yi ca a kan wannan mataki da hukumar tace fina-finai ta ɗauka a kan shirye-shiryen nasu.
Batun dakatar da fim ai ba zai yiwu ba, saboda ba yi da ma hurumi a harkan YouTube. Kawai dai mu muna son duk wani abu da za a ce za a tare al'ada da addinin mu, za a ga wannan, to muna ƙoƙari mu ma mu bi dokan nan, ba wai dan shi ba. So muna son mu ji meye dalilin da yasa aka dakatar tukunna. Amma dakatar da fim ai ba abu ba ne na wai ka fito ka yi media ko ka yi magana ka ce ka dakatar da fim. Saboda in ka ce ka dakatar da fim a Kano, wanda yake zaune a Kano shine ka dakatar. Amma wanda yake waje, balle YouTube da abu ne na duniya, ta ina ma kake da hurumin dakatar da sa fim a YouTube?
Iya Kano ne aka dakatar da su, ko kuma a iya Najeriya ne, ko kuma a duniya aka dakatar? Shine ni abin da ban gane ba. Saboda me za mu daina sa? Za mu ci gaba da sa mana. To ai ba iya Kano ne ake kallon fina-finan ba, ana kallon fina-finan ma a other state ai. Kuma state din Najeriya guda nawa ne? Muna da over 36 state plus a FCT 37. Bayan nan ba iya an ka kalli fina-finan za ga akwai waɗanda suke America, Hausawa mu na can, akwai wanda suke Ingila, akwai waɗanda suke Germany, akwai wanda suke Japan, duka ne su China, su duk muna da Hausawa a can. Waɗanda suke Saudiya, wasu suna Niger, wasu suna wato har da su da aka dakatar su kalla, ko kuma a iya 'yan Kano ne aka dakatar? Shine ni tambayar ma da nake so ne. Yanzu ma haka muna kan hanyar zuwa neman ba'asin saboda mu ji menene abin da zai wannan.
Shi wannan series da muke ai yafi ƙarfin a ce an dakatar da shi a matsayin jiha, tunda abu ne da ake yin sa na duniyar Hausa. Bahaushe kuma yanzu abin ma ya wuce kan Bahaushe, nan mai jin Hausa za a ce. To saboda haka abubuwan akwai ɗaure kai a ciki gaskiya. Dukkanmu kusan kowane series da suka rubuta a wannan gurin ai dama yana gidan. Kawai abin da yake faruwa ne, shi series ba zai yiwu a ce duk single episode sai ka kai an duba kafin ka sarrafa shi ba. To bana tsammanin akwai hanya da za a ba a ce kowane series da za mu yi sai mun kawo an tantance.
A ita sanarwar da aka ce ta fita daga hukumar mu, yanzu ba mu gane daga hukumar take ba. Sai idan mun magana da hukumar baki da baki. Amma yanzu kamar yadda bata gayyace mu ta gaya mana ba, to ta ce in dai aka ga irin wannan sanarwar bata gaya mana ba, to ba daga ita ba ne ba. Amsar shi ne idan tana da hurumi a daidai wannan gabas, to ai babu yanda za ka yi da doka. Idan kuma ba ta da hurumi, to ita kuma babu yanda za ta yi ta tirsasa mu mu ba abin da ba shi ne doka ta tanada a kanta ba.
Dakatarwa ce wadda ba tare da mun san me ya faru ba, babu notice, babu komai. Kawai cutarta aka yi ba tare da an san menene ba. So definitely dole yanzu sai muka ce to ba zama ya kamata a yi ba. So daga nan ne kuma za mu san Ina ce matsayar abin gyarawa ne sai a gyara. Ai dole ba zan iya cewa komai ba har sai na san me ya faru da fim ɗina ko fina-finai na a ciki. Oke, wani abu ne aka yi, oke, eh, ni ne ba daidai ba, na sani. In ga yadda zan in gyara. A'a, in aka yi wa ba daidai ba, shikenan, ni ma sai a gyara mun.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan mutanen suka fito suka mai da martani ga Abba El-Mustapha. Haka zalika suka bayyana cewa ba za su taɓa daina haska fina-finansu ba a YouTube channel, domin shi ba shi da alaƙa da YouTube channel ɗin. Sai dai har yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce an zauna domin a san meye dalilin da ya sa aka dakatar da haska waɗannan fina-finai a YouTube channel ɗin. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa Abba El-Mustapha bai kamata ya ɗauki wannan ƙwaƙƙwaran mataki ba, domin kuwa wannan mataki ba mataki ne mai kyau ba. Wasu da yawa kuma sun bayyana cewa hakan shi ne daidai domin a ringa tantance fina-finai kafin a haska su. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a yanzu haka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.